Ya aka yi yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Malam shirya shi kafin malam ya fara magana. A ƙara gyarawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba tare da dogon jawabi ba, kamar da kuke gani yanzu muna tare da malaminmu ne, malami na kai malaminku, malamin kowa, Abu Abdulrahman, Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda zai gabatar mana da wannan lacca mai taken saƙonni ga 'yan uwa mata. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci kowa ta saurara ta ji irin saƙonnin da malam ke ɗauke da shi. Malam, na san ba wannan shine karan farko da ku fara ganin sa ba, ko ku gan shi gaba da gaba a wajen lacca ba, na tabbata kun saba ganin shi a akwatin talabijin ɗinku. Malamin malaminmu ne, malaminmu ba irin wai zance na kan hanya ka cewa da malamin ka ba. Da yawa daga cikin waɗanda kuka yi saurarawa a wajen karatu da karantarwa a nan garin, ya karantar da mu, ba mu ba ma ya karantar da malamanmu da suka karantar da mu. Malam an haife shi wajen shekara 52 da suka gabata yanzu, a 1970 a garin Makka aka haifi malam. Daga baya mahaifin malam sun kaurato zuwa Najeriya, inda malam ya yi karatunsa har matakin sakandare a garin Kano. Daga nan ya tafi ƙasar Saudi Arabia a jami'ar Musulunci mai ɗauke da 'yan ƙasashen musulmai, 'yan ƙasashe na duniya kusan 150. A can malam ya yi karatu tun daga matakin digiri har matakin digiri na uku da ake cewa digirgir. Malam marubuci ne da ya yi rubutu a fannoni daban-daban da yaren Hausa da yaren Larabci. Wasu daga cikin rubuce-rubucen sama da ya yi sun taɓa cin gasa ta sarkin Madina kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin malam na kwanan-kwanan nan da kowa ya samu labari, duniyar musulmi ke farin ciki da shi, musamman wanda suke magana da yaren Hausa, shi ne littafinsa da ya yi tafsirin Alƙur'ani, dan ba tarjama ba ne ba, zuwa yaren Hausa, wanda shi ne irin sa na farko a wannan ƙasa tamu. Kuma littafin bai jima da fitowa ba sai da Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, ya ci gasan sarkin ƙasar Qatar na tarjama Alƙur'ani, na tarjama an saka shi a ma'auni lokacin da ya ci. Ba zan so in muku dogon jawabi ba akan malam. Malam na tare da mu a nan garin, kuna sauraron sa a gidan ku, kuna sauraron sa a rediyo ko a TV? A duka? To, ƙarfe nawa ne suka sha rediyo? A TV ba? A TV ba? 10. To alhamdulillah, ba zan ce na san duk ma kun damu. Yanzu wasu ma wasu na suke ji, suna ganin cewa na riƙe abu magana malam sai ta su ji. Kin yi gaskiya wallahi ba. Saboda ka ba na yafi miki. Bari mu ba wa malam abu magana saboda a kammala a cikin gajeren lokaci, yanayi na Ramadana, za ku koma gida ku yi shirye-shiryen girki. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana da muka samu hallarar wannan wuri a wannan safiya ta Lahadi, yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a 1443, kuma shi yake daidai da 17 ga watan 4 miladiya ta 2022. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu damar haduwa a wannan wuri, ba da ƙarfinmu ba, ba da dabararmu ba, wata rahama ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala ta haɗa mu. Muna masa godiya akan wannan. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace a cikin abin da za mu faɗa, kuma Ubangiji ya ba mu ikon aikin da abin da muke faɗa. Babu shakka al'amarin mata da yara ƙanana a wannan zamanin wani abu ne mai haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Babu abin da ake ƙoƙarin a cimma rushe wata al'umma da shi kamar sha'anin mace da kuma sha'anin ƙananan yara. Ƙofa ce wawa kekiya da idan ba a tsaya an sa ido a kanta ba, to ta nan ne za a rusa al'umma. A da can da jimawa wani tabi'i da ake kira Hassan ibn Atiyya yake cewa duk sanda aka so rusa al'umma akan biyo ta hanyar mata. Gabaninsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan cewa ittaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi nisa. Annabi ya ce ku kiyaye duniya kuma ku kiyaye sha'anin mata, domin farkon fitinar da ta shafi ta samu bani Isra'ila daga ɓangaren mata ta fara. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa. Ban bar wata fitina a bayana ba wacce take cutar da maza kamar fitinar mata. Saboda mace halitta ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Dukkan wata al'umma ana gina ta ne akan rayuwar ƴa mace. Idan rayuwar ƴa mace ta yi kyau, to za a samu kyakkyawar al'umma, za a samu al'umma mai tarbiyya, za a samu al'ummar da ta san ya kamata. Har ta sa wani daga cikin sha'iran Masar yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al'araq. Yake cewa uwa makaranta ce, idan aka yi mata kyakkyawan tanadi to babu shakka an tanadi al'ummar da take da kyakkyawan asali. To shi yasa zaka ga cewa a yanzu makiya musulmi da musulunci a duniya ba ƙofar da suka fi kwankwasawa domin su shigo wa da al'ummar musulmi fasadi irin ƙofofin da suka shafi mata da yara. Nan suka fi kwankwasawa. Za a fi shigo da maganar haƙƙin ya mace, women rights, Za a shigo da haƙƙin ‘ya'ya, wato yara ƙanana. To wannan ƙofofi guda biyu dole ne al'ummar musulmi su tashi tsaye wajen kula da waɗannan ƙofofi guda biyu, kula da sha'anin mata da kuma kula da sha'anin yara ƙanana. Dole ne mu fito mu bayyana koyarwar musulunci yadda take, da irin kariyar da ta ba wa ya mace, da darajar mace da ta nuna ta ɗaukaka, mu kuma yi ƙoƙarin cewa haƙoƙin ya mace kamar yadda musulunci ya zo da su ana lura da su. Mu musulmi mu za mu yi wa kanmu wannan gatan, mu za mu yi wa kanmu wannan aikin. Ba za mu yarda wasu daga waje waɗanda su ba su san haƙƙin macen ba, waɗanda suka fi kowa tozarta ya mace a rayuwa, a ce su ne za su shigo mana cikinmu su ce za su kawo gyara ko su yi bayanin haƙƙin ya mace. Wannan renin wayo ne ba ƙanƙani ba. Wanda duk ya san rayuwar Turawa da irin yadda aka lalata sha'anin ya mace, ya mace ta zama ba wani abu mai kima ba, ba wata abu mai daraja ba, ta zama tana yawo kwararo kwararo, layi layi, tana gararan ba, ta zama na ba ta da mai kula da ita sai dai ta kula da kanta da kanta. Wanda ya san irin rayuwar da mace take yi a ƙasashen yamma, ƙasashen Turai, rayuwa ta ƙazanta, ta dabbanci, ta tumasanci, a ce waɗanda suke da irin wannan rayuwa, matansu suke cikin irin wannan rayuwa, kuma su za su saɗaɗo su shigo cikinmu su ce wai su za su nuna mana yadda za mu kula da mata. Babu shakka wannan ba ƙaramin renin wayo ba ne, ba ƙaramin lakuci hanci ba ne, kuma babu wanda zai yarda da wannan sai wanda yake kaskantacce irinsu, ko wanda yake jahili bai san me ake yi a can ba. Amma mutumin duk da ya ce zai baka riga, Bahaushe ya ce ka dubi ta jikinsa ka gani. Idan ka ga shi yana da shiga mai kyau, rigarsa mai tsada, to za ka yarda cewa yana da riga ta a zo a gani da zai iya baka. Amma in ka gan shi cikin datti da ƙazanta da rigarsa da ayyage ta sha maho, kuma ya buɗe baki ya ce zai baka riga, ka san cewa ko da zai baka, to zai baka wadda ta fita jikinsa tsufa ne da lalacewa. To don haka a koyaushe ya zama wajibi ne gare mu, mu musulmi, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, mu tashi mu ga mun yi aiki matuƙa da gaske wajen mun dawo da koyarwar addinin musulunci da kuma bayanin yadda matsayin mace yake a musulunci da abin da ya kamata ita ya mace musulma ta yi don ta kare mutuncinta. Mu kuma ja hankali akan irin waɗancan kiraye-kiraye da suke zuwa mana daga wajen wasu waɗanda su a karan kansu al'umma ce da Allah subhanahu wata'ala ya Allah wadare da su. Saƙonni ne zan bayar zuwa ga 'yar uwata musulma, ko dai a matsayin uwa, ko a matsayin matar aure, ko a matsayin 'yar uwa, ko a matsayin 'ya. Dukanmu saƙo ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya. Saƙo na farko, ya kamata ki sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki saboda wata babbar manufa. Manufar halittar ɗa namiji ita ce manufar halittar ya mace, babu bambanci. Allah ya halicci ɗa namiji don ya zanto mai bauta wa Allah a bayan ƙasa, mai kiyaye dokokinsa. To haka nan ita ma ya mace, halittar dalilin halittar take nan a bayan ƙasa, ta kula da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala, ta bauta wa Allah, ta bi dokokinsa don ta samu yardarsa. A nan babu bambanci tsakanin ɗa namiji da mace, dukkaninsu bayan Allah ne. Bayan halittar Annabi Adam, Allah ya halicci Hawwa'u, kuma doka iri ɗaya ya fara basu: wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Allah ce kada ku kusanci wannan itaciya, Sai ku zamo daga cikin azzalimai. Doka ɗaya Allah ya fara bawa Annabi Adam da matarsa Hawwa, guri guda ya zaunar da su: uskun anta wa zawjaka aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna, ka zauna kai da matarka cikin gidan aljanna. Doka ɗaya ya fara ba su, sannan kuma da suka saba wa dokarsa hukunci ɗaya ya yi musu. To tun daga nan muka fahimci cewa to manufar halittar ɗa namiji daidai take da manufar halittar ya mace, babu bambanci. Yadda yake wajibi ga ɗa namiji ya tashi ya ga ya bauta wa Allah yadda ya kamata, ya kiyaye dokokin Allah don ya samu yardarsa, haka ke ma ya mace Allah subhanahu wata'ala yake buƙatar kiki bauta wa Allah, ki kiyaye dokokinsa yadda ya kamata. Ayoyin Alƙur'ani cike suke da bayanin wato manufar halittar ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata cewa abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ce: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Allah ce ya ku mutane, lalle mun halicce ku namiji da mace. Haka Allah ce, mun halicce ku namiji da mace, kuma mun sanya ku al'ummu ne, ƙabilu ne daban-daban don ku san junanku. Allah ya dunkule magana ya ce inna akramakum indallahi atqakum, lalle wanda ya fi ku daraja a gurin Allah shine wanda ya fi ku takawa. Ashe kaga a gurin Allah subhanahu wataala abu ɗaya ne halittar ɗa namiji da ya mace, kuma ma'aunin guda ɗaya ne a gurin Allah shine takawa. Wanda duk ya fi wani takawa a gurin Allah shine ya fi daraja a gurinsa. Idan namiji ya fi mace takawa to ya fi ta daraja, idan ta fi shi ta fi shi daraja. Babu wani fifiko da za ta fi shi ko zai fita da shi sai takawa. Ayoyi da dama na Alƙur'ani sun zo suna haɗa muminai maza da mata, duk da cewa abu ne sananne idan aka ce ga umarni aka ambaci namiji to a ƙa'ida mace ma ta shiga, in ba an samu wata dokar da ta ce banda mace ba. Allah ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wannan a sigarsa ta larabci siga ce ta maza, amma tun kafuwar duniya ko ce tun kafuwar musulunci ba taɓa samun wanda ya ce iya maza ne za su yi sallah baban da mata. Ba taɓa samun wani wanda ya ce maza ne kaɗai za su fitar da zakka baban da mata. Saboda ko da sigar ta maza ce to ana nufin su ma mata suna ciki. Duk da wannan, wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ambaci maza da sigarsu, ya ambaci mata ma da sigarsu, kamar inda Allah yake cewa wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Allah ce duk waɗanda suke cutar da maza muminai, sai kuma ya sake cewa suke cutar da mata muminai ba tare da wani laifi da suka yi ba, Allah ce sun kiri wani babban wato babban laifi a kansu. Saboda haka mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa sigar duka biyu, maza da mata. Haka nan Allah yake cewa innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Lalle waɗanda suka fitini maza muminai, suka fitini mata muminai, sannan ba su tuba ba, to suna da azabar jahannama, suna da azabar wuta mai tsananin kuna. Kaga anan ma Allah subhanahu wataala sai ya faɗi sigar duka biyu, yace almu'minina, yace kuma almu'minati. Suka cuci maza mu'minai, suka cuci mata mu'minai. Haka nan Allah subhanahu wataala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam yace fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka nema wa mu'minai, ka nemi gafarar zunubinka, ka nema wa mu'minai maza gafara, ka nema wa mu'minai mata gafara. Aka faɗi maza, aka kuma faɗi mata. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna cewa a lahira Sakamakon duk ɗaya ne. Abinda Allah subhanahu wata'ala zai duba tsakanin mace da namiji shine aiki na ƙwarai. Wanda duk yayi aiki na ƙwarai to shine zai samu sakamako mai kyau, wanda bai kyakkyawan aiki ba shine zai ga mummunan sakamako. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce man amila salihan, wanda dai yake kyakkyawan aiki, min zakarin, ce namiji ne, wa unsa ko mace, wanda duk yayi kyakkyawan aiki namiji ne ko mace, Allah ce to lalle za mu bashi kyakkyawan rayuwa, za mu raya shi kyakkyawan rayuwa a nan duniya, kuma a lahira mu yi masa kyakkyawan sakamako da aikin da ya fi nashi. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man amila sayyi'atan fala yujza illa mithluha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Allah ce wanda yake yi aiki mummuna ba za a saka masa da wani sakamako ba sai mummuna irin aikinsa. Sai ya sake cewa wa man amila salihan, amma dukkan wanda ya kyakkyawan aiki, sai ya ce min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, alhalin yana mumini, Allah ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, ana azurta su da ni'imar aljanna ba tare da lissafi ba. Haka nan a wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya sake cewa wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Wanda duk yayi aiki na ƙwarai, wanda duk yayi kyawawan ayyuka, sai Allah ce namiji ne ko mace, alhalin yana mumini, Allah ce to waɗannan su ne za su shiga aljanna, ba za a cuce su ko da zaren ƙwallon dabino ba. Haka nan a wani guri Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Allah ya ansa wa mu'minai addu'ar su, ya kuma tabbatar musu da cewa ni lalle ba zan tozarta aikin mai aiki daga cikin ku ba, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace ce. To duk waɗannan ayoyi da ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani duk suna tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala ya daidaita ɗa namiji da ya mace a cikin buƙatar, wato manufar halittarsu a bayan ƙasa, shine tabbatar da bautar Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai da kuma wato neman yardarsa subhanahu wata'ala. Wannan shine manufar halittar ɗa namiji kuma shine manufar halittar ɗa mace. Akwai aya da ake yawan karantawa a irin wannan matsayi wadda Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin matakai na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ambaci wato ya ambaci ɓangaren maza daban, ya kuma ambaci ɓangaren mata daban. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci duka ɓangarori guda biyu, maza da mata. Don haka ya kamata ‘yar uwa ki sani wannan ita ce manufa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce ki saboda ita, ki tabbatar da imaninki ga Allah subhanahu wata'ala, kuma ki tsaya ki nemi yardarsa, ki nemi ki bauta wa Allah subhanahu wata'ala yadda ya dace. Wannan sako na farko kenan. Sako na biyu, ya kamata ko ya wajaba gare ki ‘yar uwa ki tsaya ki san shari'ar Allah, ki san iyakokin Allah, kuma ki kiyaye wannan shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita, Alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Ba shari'a ce ta maza su kadai ba, shari'a ce da ta ƙunshi duka jinsin guda biyu, ta ƙunshi jinsin maza da jinsin mata. Yadda ake buƙatar ɗa namiji ya san dokokin Allah, ya san shari'ar Allah, ya san abin da yake wajibi a kansa, Da abin da yake haramun a kansa, da abin da ya dace da abin da bai dace ba. To haka nan ita ma ya mace abin da ake buƙata a wajenta kenan. Ba ki da wata damar da za ki zauna ba ki san dokar Allah ba, ki miƙe ƙafa ki abin da kike so, ki ce kuma Allah zai shigar da ke aljanna, ba zai yiwu ba. Yadda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurin maza, haka aka aiko shi gurin mata. Ku duba ku ga tarihinsa, ku duba ku ga yadda mata suka ba shi gudunmawa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala, suka ba shi dukkan wata kariya da dukkan wani abin da zai buƙata na matsayinsa na mutum, suka taimaka masa da shi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin farkon waɗanda za su yi imani da shi a mata ita ce Nana Khadija matarsa. Sannan a cikin maza Sayyidina Abubakar. Haka Nana Khadija ita ta fara sanin saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi da shi. Kafin kowa ya ji saƙon Allah sai da Nana Khadija ta ji. To tun daga wannan lokacin kuma ta ci gaba da taimakonsa da dukiyarta har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ranta. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shar'anta masa, ya kaddara masa ya auri mata sama da huɗu, ya auri mata har 11, ba don komai ba don su zama tare da shi wajen sanin dokokin Allah, su isar da su ga waɗanda ba su sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku riƙa tuna abin da ake karantawa a gidaddajinku na ayoyin Allah da hikima. Ayoyin Allah su ne Alƙur'ani, hikima kuma ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah yake gaya wa matan manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa lalle su tsaya su yi bitar abin da ake saukarwa na ayoyin Allah na Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka kowace mace musulma a duniya, a bar koyinta, abin koyinta su ne waɗannan mata. Ita ma ta tsaya ta zanto mai bitar abin da Allah ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Dole ya zanto kina neman ilimi na sanin Allah, kina neman ilimin yadda zaki bauta wa Allah, kina neman ilimin ki san hukunce-hukuncen ayyukan da kike yi na yau da gobe. Wannan ba abu ne da aka ɗauke miki ba, ko ya zanto ba da ke ake ba. Wannan tana daga cikin hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aurace aurace da yawa, dan ya zanto hanyoyin da za a samu iliminsa su zamanto suna da yawa, musamman man abubuwan da a gida za su iya faruwa na waje ba za su sani ba. Don haka matansa su za su isar da wannan saƙon zuwa ga sauran mata na duniya, zuwa ga sauran al'umma ma duka na duniya. Ku duba ku ga yadda na Aisha, saboda kasancewar ta fi yarinta a cikinsu, kuma ta samu dama inda ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta karanci abin da ya zo da shi na addinin Allah, ta isar da shi zuwa ga al'umma. Saboda haka ta zamo ɗaya daga cikin matan da suka fi kowa ruwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma in ce wajibi ne akan ki, ki samu ki yi karatu ko ki riƙa karatu ko ki ci gaba da karatun addinin musulunci. Wannan shine farkon abin da za a tambaye ki akan sa. Ya zo a cikin sahihain hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa mata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun zo sun samu ma'aiki, suka ce da shi, ya Rasulullahi, maza sun ƙwace mana kai, saboda kowane lokaci yana tare da maza, yana tare da su a waje, a masallaci, in an fita tafiye-tafiye, in an fita yaƙi, duk maza ne tare da shi. Suka ce, ya Rasulullahi, ghalabana alaikar rijal, maza sun ƙwace mana kai, saboda haka ka ba mu wata rana mu ma da za ka riƙa karantar da mu. Annabi ya sa musu rana su haɗu a gidan ɗaya daga cikinsu, kuma ya je ya karantar da su, ya musu wa'azi. Saboda haka mata Dole ne ya zanto suna da lokacin da suke neman ilimi, suna zuwa makaranta, suna saduwa da waɗanda suka san cewa sun fi su karatu a cikin 'yan uwansu mata, suna ƙara musu karatu, suna koya musu karatu. Idan kika ƙi karatu, kika yi ta bankaura a rayuwar, kika riƙa abin da kika ga dama, kika riƙa garagabza, banda harkar neman kuɗi ba abin da kika sa a gaba, to fa wanda ba zai zama miki uzuri ranar gobe kiyama ba lokacin da aka saki kabarinki. Allah zai tambaye ki game da Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka aiko miki, me kika sani game da shi? In kin sani kin gama, wato kin gama tsira, in baki sani ba kuma to wannan abu ba zai kyau ba. Saboda haka wajibi ne mata su yi wannan. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda ke cikin Sahih Bukhari, tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'hunna al-haya an yatafaqqahna fi dinillah. Take cewa madalla da mata irin matan mutanen Madina, madalla da mata irin matan mutanen Madina. Yace kunya bata hana su su nemi ilimin sanin addinin Allah ba. To haka ya dace ko ya wajaba akan ki, ki tsaya ki nemi sanin ilimin addinin Allah. Da haka ne zaki tsare kanki daga shaidanu na mutane da aljanu. Da haka ne zaki bawa kanki kariya daga farmaki da ake ta kawo ya mace na aga cewa an maida ita shaidaniya, na ayi amfani da ita wajen rusa al'umma. Idan kina da ilimin sanin Allah da manzansa, kika san addininki, to za ki zama idanki a buɗe tar, babu wanda isa ya zo ya kawo miki wani dodorido har ya yi nasara a kanki. Saƙo na uku, wajibi ne gare ki ke ya mace ki kiyaye wato matsayin kunya da Allah subhanahu wata'ala yake azurta ya mace da shi. Wannan matsayi na kunya ba ƙaramin matsayi ba ne, kambi ne da Allah subhanahu wata'ala yake ɗora akan ya mace. Ya mace darajarta ita ce kunyarta. Wacce tafi kunya a cikin 'ya'ya mata ita ce tafi tsada, ita ce tafi daraja. Yanzu da muka gama jin maganar na Aisha da take cewa madalla da mata matan mutanen Madina, kunya bata hana su koyan addini ba. Wannan yana nuna miki cewa ɗabi'ar su ita ce kunya. Shi yasa ta yi maganar kunya, ta ce amma duk da suna da kunya sun tsaya sun nemi ilimin addini. Ashe haka ya kamata mata su zanto suna da shi. Duk macen da aka tsaraita ta daga kunya, to an gama lalata ta. Idan aka raba ta da jin kunya da kunya ɗin nan, to an raba ta da mafi kyan abin da take da shi. Dukkaninku kun taɓa jin ko kun sha ma jin kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je Madiyana, lokacin da yake gudun hijira ya tsere wa zaluncin Fir'auna, ya shiga wani gari Madiyana. A cikin garin Madiyana ya samu wasu gungun maza a daidai wani gurin mashaya suna shayar da dabbobinsu. A daidai lokacin kuma sai ya ga wasu 'yan mata guda biyu a gefe guda suna kare dabbobinsu ba su shiga cikin maza ba. Sai ya koma yake tambayar su menene labarinsu. Sai suka ce ai mu haka daman muke, idan muka zo shayar da dabbobinmu ba ma zuwa cikinsu mu shiga, muna bari har sai duka makiyaya sun watse. To shine ya taimaka ya kora musu dabbobinsu har ya shayar musu da su. Suka je suka gaya wa mahaifinsu, wani dattijo ne tsoho tukub mutumin kirki. Saboda haka suka nuna masa mahimmancin wannan bawan Allah da ya taimaka musu, ya kamata a kirawo shi a yi masa sakayya. Allah ya ba mu labarin wannan, amma idan muka duba muka ga irin zubin da labarin ya zo, ɗauke yake da darussa. Kamar yadda kuka sani, dukkan wani labari da Allah yake bayarwa a cikin Alƙur'ani darussa ne tsababa a ciki, kuma abin da ake buƙata ga mai karanta labarin ya riƙa ɗaukan waɗannan darussa yana aiki da su. Wannan shine dalilin ba da labari a cikin Alƙur'ani. Allah ce walamma warada ma'a Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى الذل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya koro mana kissar tun daga shigowarsa garin Madiyana har zuwa gurin mashayan nan, yadda ya zo ya samu 'yan matan nan guda biyu a gefe sun ƙi shakuɗuwa da maza, ya kuma yi musu wannan tagomashin, ya taimaka musu. Kamar yadda aka sani, Annabi Musa alaihi salam mutum ne mai son taimako. Da ya taimake su ya koma, tunda baƙo ne ba shi da inda zai je, sai ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, duk abin da ka bani ina buƙatar sa, ya Ubangiji. Lima anzalta ilai min khairin faqir, ina buƙatar duk abin da zaka bani. Yana buƙatar abinci, yana buƙatar gurin kwana. Allah sai ya karɓa addu'arsa. Sai ga ɗaya daga cikin su ta zo masa, tamshi ala istihya, tana tafiya cike da kunya. Haka Allah ya sifanta ta, yace tana tafiya cike da kunya. Tace babana yana kiranka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka da ladan shayarwar da kai mana. Falamma qassa alaihi alqasas qala najawta min alqawmi adh-dhalimin. Yayin da ya bashi labari, wannan bawan Allah, wannan dattijo tukub, yace to ka kubuta, ka tsira daga mutane azzalimai. To shine ya bashi cewa zai aura masa ɗansa, amma sadakin shine zai masa aiki na shekara 8. In ya cika 10 ma shi ya ga dama. Wato za a ɗaura musu aure, amma zai yi zama ya yi masa aiki shekara 8. A nan ku duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma ita wannan yarinya da take da kunya sakamako, yayin da ubanta dattijo, dattijan arziki, ya yi mata tarbiya, tarbiya ta kunya, sai Allah subhanahu wata'ala ya yi mata sakayya da auren annabin Allah. Ashe dukkan wacce take da kunya, to Allah ba zai tabar da ita ba, Allah ba zai bar ta haka nan ba. Ku duba yadda Allah subhanahu wataala ya kawo mata wani annabi daga uwa duniya ta aure shi. Kuma ku duba ku gani, cikin duk wani abu da take da shi Allah bai faɗi komai ba, sai ya ce ta zo cike da kunya, saboda ya nuna miki cewa wannan kunyar ita ce adanki, wannan kunyar ita ce darajarki, wannan kunyar ita ce martabarki. Da zarar aka rasa, mace ta rasa kunya, to ta rasa komai. Don haka babu abin da za a cutar da mace a kansa irin a cire mata kunya daga zuciyarta, ta zamana idanta kamar yadda ake cewa wai ta buɗe idanta ya buɗe, wai ita ta waye. Saboda haka daga wannan wayewa din ta yashe kunya gaba ɗaya ta zubar, tana iya tsayawa gaban kowa ta yi kinibibi, ta yi kisififa, ta duk faɗa abin da take so. Babu shakka wannan ba ƙaramar cutarwa ba ce gare ki mace. Saƙo na hudu, ki riƙe hijabinki. Hijabinki mutuncinki, hijabinki darajarki, hijabinki matsayinki, hijabinki garkuwarki, hijabinki kariyarki daga dukkan wasu miyagu na mutane ko aljanu, shaidanu na mutane ko aljanu. Babu shakka suturar hijabi sutura ce da Allah subhanahu wataala ya sanya wa maza, ya sanya wa mata domin a kare musu mutuncinsu, domin a tsare musu darajarsu, domin a tsare musu karamarsu. Allah subhanahu wataala ya kirawo annabi da kansa, ya ba shi dokar, ya ce kuma dokar nan ta fara aiki a kan matansa da 'ya'yansa, sannan sauran matan muminai. Ki duba girman dokar hijabi, ba doka ba ce da wani mutum ya kafa ta. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam kiransa Allah yi, ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna wa la yu'dhaina wa kana Allahu ghafurar rahima. Haka Ubangiji ya kafa dokar hijabi. Shi kin ga doka ce mai girman gaske, mai tsaurin gaske, ba doka ce da ya kamata ki wasa da ita ba. Allah ce ya kai wannan annabi, sai da aka kirawo shi, ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya wa 'ya'yanka mata na cikinka, Ka gaya wa sauran matan muminai su lulluɓe jikinsu da hijabinsu. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Jilbab shine hijab, abinda muke cewa hijabi. Allah ce su lulluɓe jikinsu da hijabinsu. Zalika adna an yu'rafna. Wannan shi zai sa a gane su mata ne masu daraja, masu mutunci. Duk matar da ta yi shigar hijabi, kallon farko da ake mata mace ce mai mutunci. Wannan shine kallon farko da ake mata. Allah ce zalika adna an yu'rafna, haka Allah ce wannan shine yafi kusa da a gane su masu mutunci ne. A wancan lokaci a jahiliya mata sukan fita da kowace irin shiga, su shiga su caɓa ado. Idan mace ya ce akan ji tsoron a kula ta, ‘yan iskan gari suna jin tsoron su kula ta saboda suna tsoron danginta. Jahiliya ce, yanzu nan sai a yi kashe-kashe a zubar da jini. Amma idan baiwa ce sai a yi ta tsokanarta. To idan ya zanto ita baiwa za ta caɓa ado, ita ma ya ta caɓa ado, to ya za a gane wannan ita ce wanda ya kamata a ji tsoro, wacce kuma a kula? Sai Allah ce to ga doka shine mata ku yi shiga ta mutunci. Zalika adna an yu'rafna. A duk kowace al'umma ana gane mace mai kame kanta da irin hijabin da za ta sa, da irin shigar da za ta yi. Hijabin nan ba shine ki yaba kowace irin sutura ba, ba shine ki sa kowane irin gyale ba. Musulunci ya tsara miki yadda zaki. Na farko hijabin ki dole ya zama ya rufe jikinki, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ki sa kayan da za su rufe jikinki, ba dangalallen hijabi ba. Ki sa hijabin da zai rufe ki rub gaba ɗaya jikinki. Sannan sharaɗi na biyu, kada ya zanto shi karan kansa ado ne. Irin hijabin zamani da shaidanu suka ga cewa matan musulmi suna hijabi, sai suka riƙa yin hijabi wanda shi ma ado ne, gayu ne, yanga ce. Saboda haka sai a zo da hijabi daga Dubai, daga ina ne, daga Jidda, daga ina ne, gaba ɗaya in ka kalle shi shi kansa wani adan ne aka caɓa, an masa kwalliya, an masa ado, an masa ado ta nan ta can, ya fi ma wata atamfar da wata za ta ɗaura. Sai ta saka shi wai tun da baƙi ne to ita hijabi ta sa. Ba hijabi kika sa ba. Hijabi ba a son ya zanto yana ɗauke da kwalliya. Allah subhanahu ta'ala cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kada su kuskura su bayyana adansu. Idan kika sa hijabi mai kwalliya mai ado, to ina kika bi wannan doka kenan, kin bayyana adan. Saboda haka ba a son wani abu na ado a jikin hijabi, ya zanto ya rufe jiki kuma ya zanto ba mai ado bane. Sannan ya zanto mai kauri ne, ba wanda yake shara-shara ba, da idan mace ta sa komai nata ana gani, ana ga wuyanta, ana ga bayanta, ana ganin kwalliyar jikinta. Wannan ba hijabi bane. Kada ki yadda ki sa hijabi sharara, ki sa wani gyale ko ki samu wani hijabi wanda ba zai rufe kwalliyar jikinki ba, ba zai rufe miki fatar jikinki ba. Ta sa shi amma ana ganin doron bayanta, ana ganin kirjinta, ana ganin abin wuyanta. Wannan ba hijabi ta sa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sai kunu fi akhir ummati nisa kasiyatun ariyatun ala ru'usihinna ka asminatil bukht il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Annabi ya ce a ƙarshen zamani za a yi wasu mata wanda suke sa kaya amma a tsirara suke, sun yi wani toroko da kansu kamar tozon raƙuma. Ki duba ki ga yadda wasu shigar wasu take, har wani abu aka tsira wai a cuci maza ko a cuci menene, za ta ƙara wani gashi a kanta ya wani toroko, ga ta kwakwidau, amma kuma ta ƙara wani abu a jikinta, wai ita dai ta ja hankali. To annabi ya ce irin waɗannan mata za su bayyana. Allah ce waɗannan ababan la'ana ne domin la'anannu ne, haka annabi ya kira su. Sun yi shiga amma da ba su yi ba duk ɗaya.
Babu wani sura ta jikinsu da ba ta bayyana. Wannan ba hijabi kika sa ba, ba hijabi kika sa ba. A hadisin Muslim da Abu Huraira ruwaito, annabi cewa waɗannan 'yan wuta ne. Duk da a cewa a zamaninsa babu irinsu, sahabbai mata sahabbai ba sa irin wannan shigar, amma da yake annabi Allah subhanahu wataala yana sanar da shi abin da zai zo nan gaba a cikin al'ummarsa, yace sinfani min ahli nari lam arahuma, akwai 'yan wuta iri biyu da ban taba ganin su ba, amma 'yan wuta ne. Wasu mutane gungu biyu 'yan wuta ne. Ya faɗi na farko mazaje ne da za su riƙe bulala su riƙe dukan mutane a hanya ba gaira ba dalili. Su ne azzalimai macuta, ba gaira ba dalili su ta dukan jama'a. Ya ce na biyu kuma wasu mata ne kasiyatun ariyatun, gashi sun sa tufafi amma daidai da tsirara suke tafiya. Ala ru'usihinna ka asmidatil bukht. Annabi ya ce kansu sun yayi tudu kamar doron raƙuma. Annabi ya ce la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha, ba za su shiga aljanna ba ko ƙanshinta ba za su jiyo ba. Ƙanshin aljanna kuma ana jiyo shi daga tafiyar shekara 500. Ki duba tazarar da za su yi wa aljanna. Saboda haka dole hijabin ke zanto yana da kauri, ba wanda zai sa a ga jikinki ba ko a ga kwalliyarki. Ummu Alqama bintu Abi Alqama take cewa wata rana Hafsa yar Abdurrahman dan Abubakar ta shiga gidan, wato ta shiga gidan Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana sanye da wasu da wani ɗan gyale, 'yan kaya sharar-sharar haka a jikinta. Aisha ta cire gyalen ta yayyaga shi, ta ɗauko mata hijabi mai kauri ta bata ta ci ta sa. Haka matan farko iyayen muminai suka tarbiyanci matan wannan al'umma na farko. Haka ya kamata matanmu a yau su tarbiyanci 'ya'yansu mata. Kada ki riƙa barin 'yarki budurwa gansabemiya tana fita ba hijabi. Ki ce ai budurwa ce, in tana sa hijabi yaya za a yi a gane cewa ita budurwa ce a nemi aurenta? Saboda haka sai ta sa ɗan gyale, ta yafa ɗan gyale ta fita. Ba haka muminan farko suka yi ba abin nan. Shi aure ba Allah ne yake bawa mace ba? Eh, ai Allah ne yake subhanahu wataala yake bawa mace miji. Kissar Annabi Musa da Allah ya bamu da waccan baiwar Allah, daga ƙasar Masar Allah ya koro mata mijin kuma annabin Allah. Ai ba zuwa ta yi da wasu kaya shara-shara ba, kunyar ta ya gani, kunyar ta Allah ya talla da ita. Saboda haka dole ne su zanto haka. Sannan kai ya zanto fadfadan, ya zama burum-burum yake hijabin, ba ki sa wani kaya ɗamammu ba. Akwai wani shedanin hijabi yana nan ɗamamme, wai ita mace take kawai in ta saka wani kaya da aka rufe kai shikenan ta sa hijabi. Hijabi sai ya zama fadfadan, ba wanda yake matsatse ba da zai bayyana kowace gaba ta jikin mutum. Sannan kuma dole ya zanto ba mai turare ba, baya halatta mace ta sa hijabi kuma ta sa turare a jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk macen da ta sa turare ta fita dan maza su ji kanshinta, annabi ya ce to wannan ta zama zaniya, ta zama karuwa. Saboda haka dukkan macen da za ta sa hijabi to kada ta yarda ta sa turare a jikinsa. Sannan kada ya yi kama da suturan mata, abin nan ya yi kama da suturan maza. Dukkan suturar da za ki sa a matsayin hijabi, kakki yarda ki sa abin da yake irin na maza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abu Dawud da Ibn Majah yana cewa la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsatal mar'a wal mar'ata talbasu libsatar rajul. Allah ya tsine wa namijin da yake shigar maza mata, ya tsine wa matar da take shigar maza. Sannan kuma da zanto ba irin kayan kafirai bane, mace ta gushi sa kayan da kafirai suke sawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ko da namiji yayi shiga irin ta kafirai bare ya mace. Annabi ya ga sayyidina Abdullahi dan Amr da kaya Wato mu'asfarai ne jajaye jawur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka cire wannan, fa innahunna min libasil kuffar, wannan kaya ne na kafirai. Saboda haka namiji ba a yarda ya sa jajayen kaya ba, ba mace ba, mace banda ita, namiji. Saboda haka abin da hadisin da yake nuna cewa in kaya irin na kafirai ne bai halatta ki hijabi da shi ba. Haka nan kake sa libasal shuhra, kake shigar da za ta ja hankali, ko da hijabin ne in aka yi masa wata irin shiga da za ta sa mutane su riƙa kallon ki duk inda kika gitta, to wannan shi ma baya halatta. Annabi ya ce duk wanda ya shiga irin ta shuhura a nan duniya, to a ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai masa shiga ta kaskanci. A ranar gobe kiyama Allah zai masa shiga ta kaskanci. Saboda ka kakki sa kaya da zaki riƙa jan hankali, ko da hijabin ne, amma in ya zanto ya sha bamban da yadda aka san hijabi, wanda ine kika ko kika wulga za a waiwaya a tabin ki da kallo, to wannan haramun. Ula ku zauna a gidaddajinku, kada ku riƙa. Saboda haka za mu ga cewa Alƙur'ani a wuri daban-daban, wajen wuri uku, gidajen da mace take aure Allah cewa ke gidansu, ba a cewa gidan mazan, sai a ce gidansu. Wa qarna fi buyuti kunna, ku zauna a gidaddajinku. Duk da cewa gidan nan mallakar mijinta ne, yau in aka ce auren su ya rabu ba za ta tafi da gidan ba, za ta bar masa kayansa. To amma Allah sai ki kiran gidan nata ne, saboda me? Saboda ita aka sani da zama a cikin gidan. Allah yake kira min buyutikunna. A baya can mun karanta wazkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna abin da ake karantawa a gidaddajinku. Allah ya kirawo su gidaddajinsu. Haka nan da yace la tukhrijuhunna min buyutihinna, matan da aka yi wa saki ɗaya ko biyu kada a fitar da su daga gidaddajinsu. Annabi ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Saboda haka mace aikinta shine a gidan mijinta. Mace ba a santa da yawo ba. Ubangiji subhanahu wataala yayi rabo na adalci, rabon aiki na adalci, ya dora wa namiji karamniya da ɗawainiya da faɗi tashi a waje, ya je ya nemo abin da za a ci a sha, a yi sutura, a kula da gida. Dukkan haƙoƙin mata da 'ya'yanta suna wuyan miji. Saboda haka ya je duk inda zai je ya nemi hanya ta halal ya samo musu abin da za su ci. Duk wata wahala ya je shi ya sha, ba ita ba. Ita kuma aka bata zaman gida domin ta kula da ɗabi'ar da take cikin gida, ta kula da mijinta, ta kula da cinsa da shansa, ta kula da 'ya'yansa in ta samu 'ya'ya, ta kula da kanta, ita kanta ta tsare mutuncinta. Haka aka san mata na ƙwarai. Shi yasa Allah da ya tashi faɗar ni'imar da zai yi wa 'yan aljanna, da ake so a ja hankalin maza zuwa ga bautar Allah, ake faɗar ni'imar cikin gidan aljanna, da aka faɗi hurul ini sai Allah ce hurun maqsuratun fil khiyam. Hurun maqsuratun, mata ne kyawawa da suke takaitattu a cikin tantuna, wato ba waɗanda suke masu yawace yawace ba. Saboda haka abin da aka san mace da shi alqarar, zama a gida. Shedancin zamani da shedanun zamani su suke fitowa da da'awar cewa mace ta fito a wato a kwamza da ita, a kara da ita, ta yi kallabi tsakanin rauna. Wannan shedanci ne, shedanci ne. Ba a ce mace ta shigo tsakanin rauna ba. Mace a gidanta babu abin da ba za ta zama ba, tana gidanta ba abin da ba za ta zama ba. Manya-manyan mutanen da suka riƙe duniya ko suka yi wani abu a duniya, ai mace ce ta haife su, kuma ita ta ba su tarbiya, ita ta rene su, ita ta kai su suka kai ga wannan matsayi. Saboda haka mace, duk wani alfahari da namiji zai samu a duniya, to mace tana da kaso mafi tsoka a ciki. Saboda haka lalata wannan balance din ne da Ubangiji subhanahu wataala ya samar, yasa wasu suke kiraye-kirayen sai an fito da mace saboda a samu buƙatar da ake da ita a kanta, a fito da ita, a shigo da ita cikin kuraye kuraye na 'yan adam waɗanda za su ya galgalata. Saboda haka zamanki a gida ba ƙaramin kiyaye miki mutunci yake ba. Ki guje cakuɗuwa da maza, ko da buƙata ta sa za ki fita, to ki guje wa shakuɗuwa da maza. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta a rayuwarki zaki yi. Idan Allah ya rubuta zaki yi aiki, to ko aiki zaki ki yi hijabi, ki kula da kunya, ki kiyaye shiga cikin maza ana hira da ke, ana Tattaunawa ta ba gaira ba dalili. Ki kiyaye mutuncinki, wannan shine darajarki. Saƙonni ba su ƙare ba, amma lokaci ya ƙare, saboda haka za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah ku nutsu, ku tsaya inda kuke, ku dakata inda kuke. Akwai tambaya ɗaya ko biyu da za a amsa, kuma zai yi kyau a yi yadda kuke a cikin nutsuwan nan, babu harigido, babu hayagaka, babu cakuduwa. Ku bar mu sai mun wuce, sa'an ne ku fita. Za mu samu wani alfarma. Na gode. Bari mu je zuwa ga tambayoyi kai tsaye. Wata take cewa, "Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na kasance ina cikin tashin hankali mai tsanani, domin sai zuciyata ta yi tarya min miyagun raye-raye game da mahaliccina. Don Allah malam, amma bayani yadda zan yi in kuɓuta daga cikin wannan hatsari. Malam, a damu nake sosai, kuma a taimaka min da addu'a Allah ya kuɓutar da ni daga sharrin shaitan."
To alhamdulillah, wannan yana nuna cewa kina da imani a zuciyarki. Imanin da yake cikin zuciyarki ne na gaskiya mai kyau, shi yasa shedan yake kawo miki farmaki. Kamar yadda kuka sani cewa barawo baya shiga gida sai dan yana zaton akwai abin mai tsada ko mai daraja da zai sata. Ba zai shiga kango ba, ba zai je shiga wani kango ba, wani kofai a ciki zai yi sata, ba zai yi ba. Dole sai dai ya je gidan da ya san akwai abin mai tsada. To haka shedani, shedan baya farmakar zuciyar da take tashi ce daman ya riga ya halaka mace, ya halaka mutum, ba zai farmaki zuciyarsa ba. To me zai je ya gama da shi? Sai wanda ya san cewa akwai imani a zuciyarsa, wannan ba zai cutar da ke komai ba. Sake-saken da zai sa miki a zuciya ba za ki cutu da su ba sam-sam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun koka masa, suka ce, "Ya Rasulullah, mukan ji wani abu a ranmu wanda da mu furta shi, mu faɗe shi, gwara mu suntumo daga sama mu faɗo mu da gargaje mu mutu." Annabi ya ce, "Kuna jin haka?" Suka ce, "Muna jin haka ya Rasulallah." Manzo Allah ya ce, "Zaka sarihul iman." Wannan shine tsantsan imani, wannan shine tsantsan imani. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa." Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsayar da kaidin shedan akan waswasin kadai, bai samu wata ƙofa da zai iya cimma bukatarsa ba. Shi shedan dama yana daga cikin makaminsa sanya waswasi. Wannan makami ne na shedan da shi yayi amfani wajen fito da Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna. Fa waswasa lahum ash-shaytan, ba haka Allah ya ce ba? Saboda haka makaminsa ne, kuma ba za ki taɓa raba shi da makaminsa ba. Zai yi ta sa miki wani sake-sake. Shi yasa a cikin kula'uzai guda biyu aka shar'anta mana yadda za mu riƙa neman tsari daga sharrin waswasin shaytan. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Saboda haka akwai sharrin shi wannan mai waswasi mai boyewa, ba za ka san shi ba. Don haka in kin ji wannan, ki ce amantu billah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, duk sanda kika ji wannan kawai ki ce amantu billah, ki kawar da kanki. Wannan ba zai cuce ki ba kwata kwata, kuma alama ce ta cewa kina da tsantsar imani a zuciyarki.
Allah shi kiyaye. Wannan ta rubuto da Bauchanci, bari na mai da shi zuwa Hausa. Ta ce, "Malam, na da matsalar waswasi ne. Idan na zo yin sallah kullum sai na ga kamar alwalar ta warware, kuma in yi alwalar sai na ga yanzu kamar ko na yin hutu. Malam, yaya zan yi?"
To kamar yadda muka ce, shi waswasi dama aikin shedan ne, kuma wanda waswasi ya aura, kamar yadda malamai suke cewa, duk mutumin da waswasi ya aure shi, to.
To maganinsa shine ya daina aiki da waswasin. Kada ki ba wa waswasin muhimmanci. Ko da kin yi alwala sai waswasi ya zo miki cewa alwala ki ta warware, ki watsar da wannan waswasin ki ci gaba da sallar ki. Ko kina sallah kawai ya sa miki waswasin alwala ki ta warware, ki watsar da waswasin sai kin samu tabbaci. Tabbaci shine jin sautin fitar rihi ko kuma jin wari, wannan shine tabbaci. In baki samu wannan ba, ki ci gaba da sallar ki. Yau da gobe in yana sa waswasin kina kau da kai, shine ma shi ma zai gaji. Amma in kina biye ta tashi, to haka zaki ta rayuwa gaba ɗaya, kullum kuma ƙara miki waswasi zai. Sai ki shiga ban ɗaki zaki wanka, sai ki awa ɗaya baki wankan ba. Da kin yi ki ce wani guri bai samu ruwa ba, ki sake komawa, ki sake komawa, haka zaki ta yi ki awa ɗaya ko awa biyu. Haka alwala sai ki minti 30 baki gama alwala ba. To amma in ya zanto ba ki aiki da waswasi, to wannan shine maganin waswasi.
Wannan ta rubuta take cewa ita ce take jinin al'ada. Bayan ta yi tsarin, ta shiga tsarin family planning, so jini kuma sai ya tsaya mata, sai yanzu ya dawo mata yau kwanan ta 8 kenan. To malam, wannan ya zan yi da shi? Ga shi kuma na so ne azumi.
To dama waɗannan ƙwayoyi na planning ko allura suka rikirkita al'ada bisa ga al'ada, suka rikirkita al'adar ‘ya'ya mata, saboda ba za su kore su dakatar da zuwan jinin ko kuma su riƙa zuwa, ya riƙa zuwa jinin kaɗan-kaɗan ba yadda ya saba zuwa ba. To in sun dakatar da zuwan shi, duk sanda ya zo kuma zai zo da ƙarfi, zai zo da yawa. To in ya zo da yawan nan dole ne ta haƙura har sai ya ɗauke, matuƙar dai ba zai cinye watan nata duka ba. In ta kwana 15 bai ɗauke ba, to daga wannan lokacin sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Amma idan bai ɗauke ba kwana 1, 2, 3, 8, 10, to za ta haƙura har sai ya ɗauke. Haka nan wacce za ta zai riƙa yayyanke mata, ta yi kwana 3 sai ya tsaya, sai ta yi wanka ta fara ibada, kwana ɗaya sai kuma dawowa. To in ya dawo ɗin, matuƙar dai shi ɗin da yadda aka saba ganinsa da launinsa da kamanninsa, to ba za ta ci gaba da ibadar ba, zai ta dakata har sai ya ɗauke ta yi wanka, sai ta kuma ta ci gaba da ibadarta.
Ina gani za mu taƙaita tambayoyin haka. Kamar da ku sani, malam da yamma yana gabatar da tafsiri a masallacin wanda kuke yin sa a rediyo ko kuke ganin sa a tashar Sunna TV. Ya kamata mu ba wa malam dan shi ma sarari ya buge ya huta, ko kuma koma gida, ko kuma bisa da aka yi wa ba ta kare ba ne ba. A wannan littafi da ke gabana, fayyataccen bayani na ma'anoni da shiriyar Alƙur'ani, izu 5 na ƙarshen Alƙur'ani, ina nufi daga sabbi sabbi lillahi zuwa Nasi. Na san kun ji labarin malam ya yi fasa ya yi tafsirin Alƙur'ani cikin mujalladai 6 ko? To wannan hizbin ƙarshe ne, nan da surar da aka fi karantawa, nan ne kuma ku haddacewa, nan ne ku fi karantawa a cikin sallah. An ware wannan hizbin a guda 5 ga wanda take so za ta iya abin nema a kasuwa. Amma waɗannan ina so ba da su, ina so ba da su kyauta nan wurin. Amma wace ce za ta iya tuno ta sami abin da malam ya faɗa na sharuɗan hijabi a taƙaice? Bismillah malama. A gurguje, a gurguje. Yalwatacce baya ba transfer baya gwadawa, kada zanto mai ado ba kwalliya. To alhamdulillah, dama dai so kuke mu bayar. Alhamdulillah. A daga baya baiwar Allah, na'am, ke ba tambayar za mu miki na can bayan nan. Eh, malaman to shi ke nan, barin tashi malaman sai da kin biya. Bismillah. Eh, faɗa mun sunayen ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah. Ya fita. Na'am. Akwai Jummai.
Rukayya akwai wa Alƙasim akwai Ummu Kulsum akwai Ruqayya kuma Ruqayya ne. A ya yi malama a Fatima akwai Ruqayya, Zainab, Alƙasim, Ummu Kulsum. Ya isa, ya isa, ta yi ƙoƙari. Allah ya saka wata alheri. Ya isa, insha Allah wannan lafiyar taku. Kuna tuna wannan lafiyar taku za mu saka ta ran sallah a tashar Sunna TV da ƙarfe 9 na dare ran sallah. Ba za mu fara da kwanan malam kai kuwa kai mun ƙarfi. Ba za mu faɗa da kwanan boko ba, ko 31 ko 30 aka yi sallah, ko 1 ga wata mu dai ranar sallah 1 ga watan Shawwal insha Allah. Za ku ga mu, za ku ga lakcar mu insha Allah ƙarfe 9 a Sunna TV. Allah ya taimake mu. Abun ƙarshe, kun san wannan lakcar dole akwai ɓangaren da suka shirya. Akwai wata cibiya ta waɗannan matasan abokanmu wanda ga Malam Bakar Jelani, ga Malam Buhari Ma'azu, ga Malam Mahadi Baban Tanko, ga sauran mata Wannan gidauniya ta Ahlul Wanda suna suka yi kyautar wannan littafin a madadin malam.
Kamar ana zuba ruwa. Wallahi. Ka ce ruwa aka fara.
Ban sani ba ko akwai jawabin da shi cikin kalmar godiya Malam Bakar ya gabatar. Insha Allah kuma kamar da aka yi alƙawari, duk shekara in dai muna raye da imani da lafiya malam ya zo, za a rinka shirya muku lacca sau ɗaya. Malam, bari in yi bari in a madadin almajiran malam muna muku godiya, kun burge mu ƙwarai da gaske. A surutun ku gaskiya bai yawa ba. Allah ya saka muku alheri. Gaskiya kun gwada mana ku masu tarbiyya ne, ku masu addini ne, masu san Allah ne, kuma wanda zai ƙara ƙarfin gwiwa malam shi ma ci gaba da zuwa yana gabatar da lacca. Malam Bakar, a yi godiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته كل والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم أيها السادات. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda bisa ikonsa da kaddarawansa ne ya kaddare ake gabatar da wannan lacca ne mai taken cewa guzuri ga mata. Muna godiya ma Allah kuma muna godiya ma malam da ya ansa wannan kira ne, wanda kowane shekara a irin wannan lokacin, ko azumi yana tsakiya ko kuma azumi yana sauran sati ya kare, in muka nema malam yakan amsa mana wannan kira ɗin kuma ya zo ya gabatar mana da abu mai amfani ya zuwa gare ku. Don haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Amma yadda aka faɗa, ku da kuka zauna, ku ba ku kai ma jikoki ba a wajen karantarwa a wajen malam. Domin kamar yadda malam ya faɗa, Malam Ibrahim, Dr. Ibrahim Disi da ya faɗa, mu ɗin mu ne almajiransa, kaga kuma shi almajirin malam ne. Da haka su ne yaya a wajen malam, mu kuma jikoki, ko kuma kuna can ƙasa. Don haka muna godiya, Allah madaukakin sarki ya kawo rufa asiri na malam. Allah madaukakin sarki ya kara albarka ma rayuwa. Allah kuma ya tabbatar da dugadugansa akan wannan tafarki ne, wanda kowa ya san yadda malam yake cike da irin wannan gwagwarmaya na karantarwa da karatu da karantarwa, aiki kenan. In ya zo nan ma aikin kenan, a buga waya, tambayoyi, rubuce-rubuce da sauransu. Amma a cikin rubutun irin wayannan lokutan malam yakan ba mu lokaci ya zo ya gabatar da irin wannan lecture. Da aka babu abin da mu ce sai muna godiya. Allah madaukakin sarki kuma ya ƙara tabbatar da shi akan wannan tafarki, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa akan wannan tafarki. Allah ya ƙara tasiri. Ko kuma kamar yadda malam ya faɗa, Dr. Ibrahim Sile ya faɗa akan yadda kuka ba da haɗin kai wajen nutsuwa ba hargowa, ga waɗansu ma ba su samu wajen zama ba masu suka haƙura da gobe. Don haka muna miƙa godiyarmu a gare ku da kuka ansa wannan kira ne, kuma kuka zo kuka zauna kuka tabbata da sai babu abin da mu ce muku mun gode. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarku, ya yi albarka mazajen ku da suka ba ku damar zuwa wannan, ƴaƴanku Allah ya musu albarka, Allah kuma ya kawo rufa asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum. To,
Wani aka ba shi faɗa mu a kunne na, amma ban ji ba. Wai cewa wasu suke yi wai malam wai lacca ɗaya ta mu kaɗan a shekara. Ha? Sai nawa? Na? To shi ne Allah ta kun san malam yana cikin iyalansa akwai 'yan garin nan. Saboda haka mutanen garin nan suna da daraja da kima da matsayi a gurinsa mai yawa, sirikansa ne. Saboda haka mu almajiran malam mun ji, amma malam bai ji ba. Za mu duba, idan ya dace za mu faɗa malam. Allah shi muke mu. Misali suna maza a.